Don haka malami ba zai rasa maƙiya ba, attajiri mai kuɗi ba zai rasa maƙiya ba, mai mulki ba zai rasa maƙiya ba. Kun gane? Bazawara ba za ta rasa maƙiya ba, sa'an nan budurwa ba za ta rasa maƙiya ba, sa'an nan matan aure ba za ta rasa maƙiya ba. Saboda haka wannan hurumin maƙiya, ko ka zauna da su, ko ka san su ko baka san su ba, waɗansu Allah ya nuna maka kaɗan daga ciki, wasu kuma Allah ba zai nuna maka ba. Idan Allah yana so sai ya haska maka guda ɗaya, sai ya haska na kusa da kai sosai. Idan ka ji abin da ya yi na kusa da kai sai ka yi mamaki. To kar ka yi mamaki, akwai da yawa wanda Allah ya ɓoye, bai ga dama ba ne ka sani, ya ce bari ya nuna maka guda ɗaya, duka yana kare ka, amma yau ga guda ɗaya ya haska maka. Ina fata an gane. Saboda haka a can gaba zan ba da wani kissa zai zama abun amfani a Larabawa abun ya faru. Yanzu bari mu cire wannan dalilin wannan aya kamar yadda malamai suka faɗa. Suka ce sai shi wanda ya ɗauki 'yar gidan Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, Ummul Kulsum, ta yi hijira daga Makka zuwa Madina. To ƙabilan Banu Khuza'a ɗin, to sai suka fara jin sauran Ƙureshawa, to sai suka ɗana me isa suke jin haushin ƙabilan Banu Khuza'a ɗin. Su tunda suna jin haushi, ya ɗauki 'yar gidan Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ya tura ta wajen manzon Allah, har an je a dawo da ita ba dawo da ita ba. Haushi na biyu, suna jin haushi kafin a yi fatahu Makka, don wannan abun ya faru. Kuna ji ko? To su abu ƙabilan Banu Khuza'a ɗin sai suka zo bakin rijiya za su ɗiba ruwa. Wanda ya faɗa wannan shine Sa'adi. Wanda ya faɗa wannan shine waye? Sa'adi. Ibn Kasir ma ya kawo a cikin tafsir, ya kawo a cikin tafsirin shi. Amma abin da Sa'adi ya ce to su sai Ikramata da ɗan Suhailu Safwan da ɗan Amru bin Hisham shine Ikrama, da Suhail da abun nan Umayyatu bin Khalaf. To ‘ya'yan waɗannan mutane ai an kashe su a Badar, da Abu Jahil da Umayyatu bin Khalaf shine wanda ya ubangidan Bilal, kun gane shi? To da ɗan shi da ɗan manya-manyan Ƙurashawa dai, su sai suka yi tim kansu, sai suka ce to tunda iyaye haushin kashe iyayensu nan lokacin ba su karɓi musulunci ba, haushin kashe iyayensu nan da aka yi, suka ce sai sun rama. To sai suka ce to waye suka fi raɓuwa da Annabi Muhammad? Sai suka ce yawwa, ai Banu Khuza'a ɗin nan su suka rage ma 'yar Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ɗin, suka ɗauke ta suka kai ta Madina, don haka mu kai musu farmaki. Ta sai suka tafi garin, da suka tafi garin sai suka laɓe, suka yi kwanton ɓauna. A yau Hausan ya yi daidai ko? Suka yi wato suka yi kwanton ɓauna. Da suka yi kwanton ɓauna, sanda mutane suka zo bakin rijiya za su ɗiba ruwa, kawai sai suka fara kakkashe mutane. Kuma su Banu Khuza'a ɗin ai ba duka garin mai suka musulunta ba, akwai wanda ba musulmai ba, akwai musulmai, amma duka suka haɗu suka ce sun yi ma manzon Allah mubaya'a. To in sun zo taɓa su, kaga in ma suna gaba da musulunci, to wanda ba musulmai ba haka sun far musu. To sai suka laɓe, da suka laɓe sun zo gwajen, da suka zo gwajen sai suka far musu, suna far musu suka kashe na kashewa, sai suka yi barna, sai suka gudu. Da suka gudu sai aka ɗauki wakiltansu ɗin, sai ɗauki kibiyoyin da mashin. A jikin mashin da ya ɗauka sai aka tafi da shi wajen manzon Allah sallallahu. Ya ce ga mutane sun zo sun kai mana farmaki a bakin rijiya, sun kakkashe mu, amma da muna zaton waɗannan mutanen Makka ne. To amma evidence to prove, ga shaidanmu, abinda zai tabbatar mutanen Makka ne su suka zo suka kawo mana wannan farmaki.